Shi taron maulidi da muke yi, abinda ake nufi da shi shine yin wata ibada wadda take an shar'anta ta a shari'a. Wannan ibadar za ka yi ta ne da niyyar gode wa Allah bisa me? Bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maulidi, yin wata ibada da aka shar'anta da niyyar gode wa Allah a baiwar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan maulidi da wannan ma'anar, maulidi da wannan fassarar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara. In kai wa maulidi wannan fassarar, to annabi shi ya fara. Ma'ana yin wata ibada wadda aka shar'anta da niyyar gode wa Allah bisa me? Bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ya fara yin ibada da niyyar gode wa Allah bisa samuwarsa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace ibada yake yi? Yana yin ibada da azumi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi ranar Litinin. Aka tambaye shi, aka ce, "Ya Rasulullah, kana azumin Litinin?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Zalika yawmun wulidtu fi", ai Litinin rana ce da aka haife ni a cikinsa. Saboda haka ashe yin ibada da niyyar samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan manzan Allah shine ya fara yi. To da haka yin maulidi da wannan ma'anar, wato muna koyi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunnanta yin wannan murnar. To shikenan, abin da ya rage, akwai wayanda muke ja in ja da su akan maulidi ya halatta ko bai halatta ba. Kaga idan kai wa maulidi wannan fassarar, batun ya halatta ko bai halatta ba bata taso ba, domin wanda ake murnar samuwar tasa shine wanda ya fara sunnantawa. Da haka matsalar da ta rage shine, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi murna da samuwarsa, zai gode wa Allah bisa samuwarsa, azumi yayi. To wani zai iya ce maka, to ku me yasa kuke yin wasu ibadun ba azumi ba? To a karatu, idan an koma babi na karatu, shi duk abin ƙofar da manzo Allah sallallahu alaihi ya batta a buɗe, wani ba zai kulle ta ba. Me nake nufi da haka? Duk malintar malami bai sai kulle ta ba. Me nake nufi da haka? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gode wa Allah bisa samar da shi da yayi, sai yayi azumi. To da da azumi kawai ake yi, to zai ce wanda duk zai murnar samuwata, ko duk wanda zai gode wa Allah saboda samuwata da wata ibada, to kada ya ƙetare azumi. To da annabi ya faɗi wannan, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya toshe ƙofar a yi wata ibada ba azumi ba da niyyar murnar samuwarsa ko kuma gode wa Allah bisa samuwarsa. Amma da ya yi azumi sai ya shiru, kenan duk wata ibada da za ta ba da ma'anar godiya ga Allah, za ka yi ta da niyyar maulidi. Meye manufar? Manufar shine gode wa Allah. To shikenan, azumi ana iya godiya Allah da shi, haka ne? Sadaka ana iya godiya Allah da ita, sallah ana iya gode wa Allah da ita, salati ana iya godiyar Allah da shi, karatun Alkur'ani zaka iya yin shi da niyyar godiya Allah bisa wata baiwa da ya maka, bisa wata ni'ima da ya maka. Idan haka ne, kenan zaka iya taro mutane a zo a yi amru bil ma'rufi da nahyu anil munkar, a zo a ɗau wasu masail na addini a zakkarar da mutane a kansu da niyyar maulidi. Saboda haka la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Yawa yawan ganawa da ake inji Allah, a taro a gana, babu alhairi cikin mafi yawa sai ganawa da aka haɗu aka yi ta, aka yi umarni da yin sadaka, ko aka yi umarni da kyakkyawan aiki, ko aka yi wato umarni a yi sulhi tsakanin mutane. Da haka ashe umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ibada ne. Saboda haka umarni da yin sadaka ibada ne. Dukkaninsu za ka iya yin su da niyyar gode wa Allah bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuke gani a Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wato yake da irin tsarurruka na maulidi daban-daban. Shine a ziyarci asibiti a watan maulidi, a je da kuɗaɗe a emblem kamar adadi mai yawa, a je gadaje ana bin su ɗaya bayan ɗaya, ana danƙa musu, duk wani mara lafiya ana bashi, a ce masa saboda murnar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Dan me? Mutane su waye su gane cewa wato maulidin nan ba fuska ɗaya ba ne ba, akwai fuskoki da za a iya bi.
Haka Maulana Khalifa Sheikh Aliyu Abul Fati, wato duk shekara shi ma za a je gidan marayu ne a ji me suke buƙata, a kai musu ɗauki. Daga nan a tafi prison, a je a biya wa wasu tara ce ko bashi ne, a biya musu su fito. Duka ana gaya musu cewa watan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama, kuma ana yin wannan ibadar ta 'yanta mutane da kuma taimakon marasa lafiya da taimakon marayu, wanda abu ne mai kyau akan kansa, kuma sai aka yi idafansa da Maulidin Manzon Allah, sai ya zama wato nurun ala nur kenan, haske akan haske. Wasu kuma sai su taro masu karatun Alkur'ani, a zo a zauna a sauke Alkur'ani. Don me? Don gode wa Allah bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban jin mai hankali wanda yake musulmi mumini mai hankali zai musu irin wannan tsarika. A tabbas akan sami a kowane lamari akan samu gurɓatattu, amma ka je ka samu, ina ga maulanmu Khalifa Sayyidi Muhammadu Bashir yana faɗa cewa duk shekara idan Maulana Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ya zauna maulidi, sai ya ce abin da yake fara cewa shine mata su ware da maza, kada mata su zauna a inda maza suke zaune. Shine farkon saƙon da yake badawa a maulidi. To bai yiwuwa ka ɗauko ka toɓaran wasu ka hukunta wasu da ita. Idan wasu suna yin fasadi, wanda duk guraren maulidan nan za ka samu suna Allah wadai da irin wannan abubuwan da ake, ko a ce haɗuwar mata da maza ana rawa ko ana wani abu na ba daidai ba, wanda mai yawon maulidi, mu da muke yawon maulidi, kan ka ga wannan kai da idanka sai a baka aiki, sai ka je maulidi 100 a shekara baka ga inda aka yi wannan ba. To ya za a yi a dinga amfani da wasu 'yan tsiraru a ce wai da su za a hukunta? Yanzu shikenan don wani yana bin mace a ɗawafi sai a ce shikenan a daina ɗawafi kawai don ɓatan wani? Ai haɗuwa ake mata da maza a ɗawafi ake, ba a ware cewa nan mata ne nan maza ne a ɗawafi da ake. To kawai shikenan sai a ce yau an kama wani yana bin mace, yau an kama, shikenan a ce ai ɗawafin nan ma a haƙura kawai. Ai ba zai yiwu ba ko? Saboda haka bai yiwuwa a ce wai dan wasu suna yin wani abu da sunan, suna yin barna da sunan wani abu mai kyau, kuma sai ya cuci asalin wannan abun ko ya sauke shi da cewa wannan abun wato mara kyau ne. Illa iyaka dai kawai sai idan mutum bai san al'amarin. Amma duk wanda ya zo ya zauna maulidin nan, a duk abin da ka ce akwai. Sheikh Abubakar Maɗatai yana gaya mun cewar akwai wasu mutane da ya haɗa wato kamar wata tafiya da su akan yaƙi da wata gurɓatacciyar ɗabi'a da ta shigo, shine zagin sahabbai. Daga sai wasu jama'a suka zo suka haɗa kai da shi cewan me da Allah a zo a haɗu a yaƙi wannan ɗabi'a kar ta yaɗu a cikin musulmi. Ya ce wannan abu ne mai kyau, saboda haka kuma zan ba da dukkan goyon baya wajen yin wannan al'amari. Da haka shikenan suka shirya taro na bawa sahabbai kariya, aka gayyato shi, ya je ya yi jawabai, ya gabatar da jawabai akan haka. Sai ya ce musu to shikenan, alhamdulillah, wannan wata gaba ce da za mu samu haɗin kai da ku akan tafiyarmu, amin. Saboda haka abin da za mu yi shine mu kuma za mu shirya maulidi, kuma ku zo. Dan dai wannan nakun da muka yi ba mu ga bambancinsa da maulidi ba. Zuwa kuka yi kuka ba mu maudu'ai akan sahabbai, mu faɗi tarihin wannan, mu faɗi irin gudunmawar da sahabiwa ne. To kuma sahabban nan dukkan su girman su girman annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Duk girman da suka samu, duk wani sahabi bai da wani girma da yake takama da shi a kankin kansa wanda ba albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan girman ba. To ne za mu zo mu taro mu faɗi girman sahabbai mai waye, to shikenan mu ma za mu gayyato ku maulidi. Abinda muke yi kenan, mu ce a faɗi girman annabi sallallahu alaihi wasallam, a faɗi mu'jizar sa waye. Za mu ba ku maudu'ai yadda na amsa kiran ku na zo, kuma ku zo maulidi. Amma mun ba ku dama ku idan za ku sanar da mutanen ku duk sunan da za ku sa wa abun ku sa masa, tunda dai ku sunan ne kawai matsalan ku. An ce lacca ce yau, inda ta muka yi lacca mun gayyato ku ko a lacca za ku zo, to shikenan ku in kun tashi buga takardar ku buga a matsayin lacca, Mu za mu buga mu ce maulidi, ko kuma ku ce lacca, ko kuma ku ce muhadara, ko ku faɗi duk sunan da kuke so. Saboda haka kun ga alal aƙalli za a ɗan rage yi wa juna, a samu taƙarubi tsakanin musulmi, a samu haɗin kai, a samu zaman lafiya. Ya gaya musu wannan. Billahi azum, abin da ya rusa tafiya kenan. Shi ya je na sahabbai, su kuma ba za su zo na annabi ba sallallahu alaihi. Wallahi abu yana garin nan, yana Kano, kuma wanda suka yi da shi din su ma suna nan suna rayu a Kano. Sun yadda su yi taro na sahabbai da wai, amma kuma ba su yadda su yi taro na annabi sallallahu alaihi. Mu ba mu san menene wannan, mu ba mu san ya za mu kira wannan ba ko? Eh, ba mu san ya za mu kira wannan ba. Saboda haka duk mutumin da yake kewayawa yake ganin irin yadda ake gudanar da tarurrukan nan, ake faɗakar da mutane, ake koyawa mutane ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda za a girmama shi, ba za ka ƙi maulidi ba. Idan muka tashi, in muka so mu ce bayan wancan ta'arifin da muka ba maulidi cewa yin wata ibada wadda aka shar'anta ta a shari'a da niyyar godewa Allah bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in mun so kuma mu ce bisifa amma, sai mu ce maulidi taron girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun so mu faɗa haka, idan muka ce haka shine kenan, wato saƙo na biyu da maulidi yake badawa: girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin ibada karɓaɓɓiya wadda shari'a ta yadda da ita da niyyar godewa Allah bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan muka ɗauke shi da ma'anar girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma dai umarnin Qur'ani muka bi: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, sai ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ya ce mun aiko ka ya Rasulullah sallallahu alaihi, ka zama mai shaida. Kun san shi mai yi wa kansa shaida ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, ba a taɓa yi wa mai yi wa kansa shaida ba sai annabi. Ba a taɓa ba tunda Allah yake halitta daga nan har a naɗa ƙasa har a tashi kiyama, ba a taɓa wanda yake wa kansa shaida ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wulayarka, duk karamarka, duk kashafinka, idan aka zo za ka yi ƙara ko wani abu makamancin wannan, in ana buƙatar shaida ka kawo shaida kawai, ba za ka taɓa wa kanka shaida ba. Ko tofi za ka yi a kotu a ga Ka'aba ta fito, to ba ruwan alƙali da wannan, kawai ka kawo shaida. Amma ran kiyama Allah zai zo da annabawa. Kowane annabi da aka tura shi da aike, sai an tsai da shi da al'ummarsa cewan yaya batun aiken da na tura ka kai wa al'umma ka kai musu? Zai ce na kai. Duk al'ummatan annabawa duk sai su ce da annabawa ba su zo musu ba ran kiyama, ai su Musa ma ja ana min bashirin wala nazirin, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana ko wani mai bushara, mu ba mu san ka ba ya Allah, da sun zo mana da mun yi imani. To ai kaga annabawa Allah shi ya aika su, amma saboda a kiyama Allah alƙalanci yake baya shaida, to ba zai wa annabawa shaida ba. Sai a ce da annabawa to su waye shaida ku? Sai su ce al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu za mu yi wa annabawa shaida, mu ce ya Ubangiji tabbas sun je musu. Su kafiran al'ummatan baya sai su ce ya Ubangiji ya aka yi wa'annan za su yi shaida akan mu bayan ba mu zamani da su ba, wai mu kenan? Sai mu ce ai gaskiya ne ya Ubangiji, sun je musu, annabawanka masu ida aike ne, masu gaskiya, masu amana. Da haka Allah zai karɓi shaidar da za mu yi wa annabawa. To fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai a zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Allah zai tambaya annabi, aiken da na tura ka isarwa da al'umma ka isar musu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na isar. To shi kuma wa zai mai shaida? Mu dai ba za mu yi mai shaida ba, al'ummatan baya ba za su yi masa shaida ba. Saboda haka wa za a nemo ya mai shaida? Sai a ce masa ka shaida? Sai ce na shaida. Shikenan, shi zai faɗi ya isar, kuma shaidan ma shi zai wa kansa, shine shahidan kenan ala nafsi, in za alƙali iya inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To mun aiko ka ne ya Rasulullah dan me? Sai Allah ya ce li tu'minu billahi wa rasuli. Mun aiko manzo Allah ne dan ku ba da gaskiya da Allah, ku ba da gaskiya da manzo Allah. Ajanda ta farko ta aiko annabi shine tauhidi, a kadaita Allah, a yadda da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ajanda ta biyu? Ajanda ta biyu shine wato azziruhu wato waqiruhu, ku ta girmama mun shi, Ku ta jin nauyinsa. Gashi nan na aiko muku shi, ku ta girmama shi, ku ta girmama shi, ku ta kambama mun shi, in ji Allah ba. To kenan muka ce taron maulidi taron girman Annabi sallallahu alaihi, taron ambatan girman Annabi sallallahu alaihi. Kenan muna yin taro wato bin umarnin Ubangiji da Allah ya ce mai ta girmama shi, mai ta kambama shi. To amma fa mu ba za mu san yadda za mu girmama shi ba idan ba mun koma Alƙur'ani mun ga yaya mu'amalar Allah take da Annabi ba sallallahu alaihi. Shi yasa Alƙali Iyad a cikin Ashfa, Allah ya ƙara mai yadda, da ya zo zai magana a Shafa, bayan duk wato tashin hankalin da ya bayyana ya shiga akan tambayar da aka masa, yana cewa da shi Yusuf al-Garnadi: "Laqad kallabtani amran imran." Batun in gaya maka me ya wajaba cikin haƙƙin Annabi da abin da ya koru da haƙƙoƙin manzo Allah, ka tambaye ni wannan tambayar, na leƙa a bayana na ga ba a taɓa yi wani wannan tambayar ba, ban taɓa ganin wani wanda ya rubutu akan wannan babin ba, balle in gani in ga yadda ya nima in kwaikwaita, ba wanda ya riga ni. Ya ce ka ɗora min lamari mai nauyi, ka hawar da ni mahawa mai wahala, ka kutsa da ni dajin da tsuntsuwar durwa ma in ta shiga wannan dajin sai ta ɗimauce, domin dajin in ka shige shi ta nan baka isa ka ɓulle ba, ba maɓulla. Bayan duk ya gama wannan, da ya tashi zai faɗi, sai ya ce to bara mu fara da sai babi na farko. Babi na farko sai ya fasula guda 10 a cikin babi na farko. Fasula guda 10 nan abin da yake magana, wai shi Allahn da ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yake mu'amala da shi. Kaga idan ka ga mai gida yadda yake mu'amala da bawansa ka gani, to kaga kai ma yaka koyi darasi, ka ga ya kamata ka yi. Wannan Allah ne tabaraka wa ta'ala da shi ne ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ya yake mu'amala da shi? Sai ya kulla fasula 10 akan haka, fasula guda 10. Na farko dai ka ga cewar Allah tabaraka wa ta'ala wato idan zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana har rantsuwa yake mai, saboda tsaba kima da daraja da manzo Allah yake da ita a gunsa. Misali, idan zai ƙaryata makiyansa da suka jefa masa wata magana wadda take mai so rai, idan Allah zai yi martani to sai ya yi rantsa-rantsa ba ga Annabi sannan zai ƙaryata su. Daga cikin maganganu da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke so sa masa rai shine kafirai su ce masa shi ba dan aiken Allah ba ne. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so sa masa rai. To da suka faɗo masa wannan maganar, da Allah zai rarrashe shi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yasin wal qur'anil hakim, sai ce innaka laminal mursalin. Yasin daga cikin masu fasara kamar da alkali ya ka cikin Ashfa, akwai wanda suka ce ya sayyidu shine ma'anar yasin, ya mai gida. Allah fa ya ce da Annabi ya mai gida. To mai gidan wa? Subhanallah. Yasin ya mai gida. Sai Allah ya ce wal qur'anil hakim, na rantse da alqur'ani mai cike da hikima, innaka haƙiƙa kai ya rasulallah la wallahi minal mursalin, kana cikin manzanni. Da suka ce mai lasta mursala, Allah da zai sai da ya jero wannan tsarin. Wata tsinanniya, wata ana ce mata Ummu Qabihin, mata Abu Lahab ce, mu muke ce mata Ummu Qabihin mu yan maulidi, su kuma kafirai suna ce mata Ummu Jamilin, sunanta kenan, mu kuma Ummu Qabihin yan maulidi muke ce mata. Wannan mata sai ta yi wa Allah sharri, shine me ta ce? Sai ta yi wai ai Allah ya bar Annabi kuma ya ƙi shi. Ka ji ƙagen da ta yi wa Allah, ita duk ƙagen ya wuce halitta ta koma kuma mahalicci ta yi wa ƙage. Da Allah zai ƙaryata ta, ya ce da Annabi ƙarya take yi. Annabi ya san ƙarya take yi, amma saboda abin da ta ya so sami shi rai, da Allah zai ce da Annabi ƙarya take, sai da Allah ya gabatar da rantsa-rantsi. Allah ya ce wadduha Na rantse da hantsi, wallaili idza saja, na rantse da dare idan duhunsa ya rufe duniya. Ma wadda aka rabbuka wa maƙala. Matan nan ƙarya ta yi min ya rasula, sharri ta mun. Ban bakka ba, ban ƙi ka ba, wallahi ƙarya take yi, wallahi tallahi ƙarya take yi. Inda Allah ba. Eh, to yanzu bawa ne fa da mai gidansa, amma mai gidan yake masa irin wannan mu'amala. To mu kuma da muke bayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma ya kamata mu yi? Ko ai Shehu ya ce mu bayin Annabi ne, kuma duk mun yarda da abin da Shehu ya gaya mana. Huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Yau manzo Allah shine bawan Allah, su kuma shauran talikai bayin Annabi ne. Yo ko ka sani haka ne ko kuma sani ba haka ne, shi Annabi shine bawan Allah, mu kuma bayin Annabi ne. Amma malaman fiqh ai sun warware mana matsala. Shi bawa abin da suke cewa mulkuhu muzalzalun wali sayyidihi intiza'u. Ai bawa duk abin da ya mallaka, in kana da bawa ko yana da abin da Dangote ya mallaka, da shi bawan da abin da duk ya mallaka naka ne kai mai gidansa, haggun Allah kuma. Bawa bai da zaɓi tare da zaɓin mai gidansa. Bawa yanzu idan bawa ya ce zan gina gida a Kaduna, kai mai shi sai ka ce a ba a Kaduna za ka gina ba, a Kano za ka gina, dolensa. In ya ce zan auri wance, ka ce a ba wance za ka aura ba, wance za ka aura, dolensa ya maka biyayya. In ka ce kuɗinsa gaba ɗaya da ya samu rana kaza ya kawo su, ya kawo su, dolensa. Saboda me? Bai da zaɓi tare da kai, kai mai gidansa. Yo ba haka muke da Annabi ba? Annabiyu aula bil mu'mina min anfusihim. Manzo Allah sai ya fi ka cancanta da kanka ma, ba wai dukiyarka ko wani mallaka ka ko yo a kaddara ko matarka ce Allah ya sa wa Annabi santa, daga ranar ta zama uwaka, ta zama mahaifiyarka. Ko matarka da take ta zama mahaifiyarka, shikenan magana ta kare. Wai mu kaddara a misali, ba an gani ba Zaid bin Harisa da matarsa Sayyida Zainab, Allah yana sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam santa, shikenan shi kuma sai aka ce da Zaidu ta zama babarka daga ranar. Falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajnaka, shikenan magana ta kare. Da haka annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Mu'amalar da Allah yake da manzo Allah sallallahu alaihi a Qur'ani ita ce za ta nuna maka irin yadda matsayin manzo Allah yake a gurin Allah. Qur'ani, Annabi Yahaya alaihi salam, abin da aka ce masa, ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa. Allah ya ce Annabi Yahaya kai riko da taura, ga ta nan, kai kakkai sako-sako, ka riƙe ta da ƙarfi, kai azuma wajen aiki da abin da yake cikin attaura. Annabi Musa da Annabi Harun, Allah ya ce musu wala taniya fi zikiri, kada ku yi sanyi sanyi wajen ambatona, ku yi da gaske. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce daha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Kaji fa, Annabi ya an ce riƙe attaura da kyau. Annabi Musa da Annabi Haruna an ce musu kada ku yi sanye sanye cikin ambatona, ku yi da gaske. Annabi kuma sai aka ce ya Rasulullah, kai kuma ba mu saukan ma da Qur'ani dan ka wahala ba, a yi sannu sannu, ba sai an takura an matsa ba. Taka ƙasa da ƙafarka, in kana sallar dare ka gaji ba komai, ba mu saukan ma Qur'ani dan ka wahala ba ya Rasulullah sallallahu. Ka ji ba, su can ana su riƙe da kyau, nan kuma ana a yi ƙasa ƙasa ya Rasulullah. Eh, a yi ƙasa ƙasa, ba sai an takura ba, mu saukan ma da Qur'ani dan ka wahala ba. Da haka wato idan kana son ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, a shiga Alqur'ani sai ka ga girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah yake mu'amala da shi. Shi yasa kake ganin wanda suke adawa da tafiyan sufaye, zaka same su in ka bi su a babin mahabba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu galibin su zero ne. Saboda me? Wannan ta'ammulin da tadabburin gaba ɗaya da wannan shu'urin ba sa yin sa, ba sa lura da shi. Da haka shi kuma gaba ɗaya manufar Allah a halitta Annabi Muhammadu. In ka daidaita da Annabi shikenan, in kuma aka samu matsala to kuma ba wata magana. Da haka ko a kabari ya ce ni ake tambaya, wa inna ma tus'aluna fi quburikum anni. In an je kabari manzo Allah ya ce ni kadai ake tambaya ku, dahir abin da za a yi muku zance ni za a yi muku zance. Kaga Allah yana nuna Annabi Muhammad kawai, wa in tudi'uhu tahtadu, man yuti'ar rasula faqad da Allah. In ka samu Annabi ka samu Allah, in ka rasa Annabi ka rasa Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya maimaita mana.
Ya ƙara maimaita mana. Allah ya sa mu cikin da'ira ta masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya tashe mu cikin zumurar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma amin. Insha Allah.